Ina Siyama?
Ina jin tana ɗaki tana wasa.
Sai ki ɗauko ta, kin san ba abin da zan iya ci in ba ta nan gurin ko?
Ci abinci, bari in duba ta. Abin Siyama, ban ganta ba fa, ba ta cikin ɗaki. Ina jin ko tana gun mai gadi tana wasa. Bari in duba maka ita.
A'a. Dawo ki zauna. Garin yayi amma kina zaune har ta fita ma baki sani ba.
Abin Siyama fa tana ciki tana wasa, ni ina toilet ina abu.
Sabo. Sabo. Ba ga Siyama ba?
A'a, ai da na ganta tana wasa kuma sai na nemi ta na.
Ban gane ka neme ta ka rasa.
Eh to, abu ta yi dama ta yi ban kula.
Matsalan mata sai mata. Ita ta barta ta fito daga ciki, kai kuma ka ce ka ganta a nan ba gani ce ba. Siyama! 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 Siyama, da za ki daga min hankali haka? Kin ga wannan kunnen naki yau sai na yanke shi, muje ciki.
A ina ka same ta?
Kin sai me yarinyar ta yi min?
A'a.
Tana kallo na ta laɓe tana taimun dariya.
Dariya? Wane irin dariya kuma?
To duk bincikenta da nake ba inda ban shiga ba. Ashe dai tana kallo na take fitowa. Sai da ta ga na tunkari wurin da take sannan ta fito a guje ta riƙe ni.
Siyama, ki daina wahalar da abbanki, kin ji ko?
Zauna mu ci abinci.
Har na ji sanyi a raina.
Dama abincin za mu ci ai. Kina jin yunwa kika fita waje?
Shikenan, sai ku ci tare. Sai dai ta ci naka.
Yawwa, a ɗauke shi gaba ɗaya. Ɗauke shi gaba ɗaya. Yawwa, to shi kenan.
Abban Siyama. Ka ce ta ɗauki wannan?
Nasari baba, ke ‘yar gatan baba ta so tsaya na ga jarina taka. Na san ki a zuciyata na saka ki. In an duba kamannin mu tamkar nai kaki. Zo na tsuguna ki hau abin bina goya ki. Kwanta ki baccinki ko za ki san ko bebi na to sako.
Ya abana kake kula da karatuna. Na baka na har ɓangaren addinina. Kayan sawa kana siyan ni da omina. Har kayan kwalliya kana siya min kaga an shadona.
Iye? Baby na annurin zuciya, jinin jiki na da tsokata. Mai hankali mai kyawun tarbiya, ganin ki ne dumani na.
La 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 la. Mama mama abba abba. Abin sha'awa uba da ‘yarsa suna wasa. Kalle ki ɗagwal cikin tsakanin cinyarsa. So ya ki taho ki zo ki karɓa abin busa. Idan kin busawa ni zan rawa na yi juyi na busa.
Yarinya ƴar ƙarama da kyawun halaye,
Ina son ganin ka yanzu yanzu a ofis. Wannan fa dole sai an waje aikin nan. Kasancewar idan ba ya aikin nan da kwana 2 ba, to gaskiya akwai matsala ba karama ba ma kuwa.
Haka ne likita. Wallahi iya ƙoƙarin da nake ta yi kenan duk tsawon sati 2 nan da ka gani wallahi. Kuma dan kuɗin da na tara ma motar nan gaba ɗaya duk ta cinye, dan ko balance ɗin da ya satin nan ma ban biya ba wallahi. Amma akwai wani bashi da nake bi a wani ma'aikata da na yi aiki. Wurin kuɗin sallama ɗin nan ne, to akwai inda zan je zan karɓa. In Allah ya taimaka na samu sun ba da kuɗin, sai yanzu in kawo sai ayi.
Gaskiya duk yadda zaka ya kamata ka san yadda zaka. Kawai shawarar da zan iya baka kenan. Shi yasa gama kowace ba mu kai ta ba mun ajiye ta emergency room ɗin. To rashin kuɗin ne. To da ka yi ƙoƙari ka ƙoƙarta.
To shikenan dakta. Bari in je in ga abin da Allah zai yi. Na gode.
To Allah ya ba da sa'a.
Na gode.
Allah ya ba da sa'a.
Malam, na kusan sauka, ko kana da canji?
Canjin nawa?
500 ne.
Wallahi hajiya babu canji.
Na kawo kuɗin ka 70 ne, ni kuma 50 gare ni.
Eh, 70 ne, 50 ce da ke? To ba komai, ki kawo 50 din, Allah ya musu albarka. Ina za ki sauka?
Nan zan sauka.
Nan yayi?
Ba tsakanin ɗan adam mu gani. A dai mu lura tsakanin ɗan adam mu gani. Bari in leƙa tsakanin ɗan adam in gano. An kalli tsakanin ɗan adam in gani. An dubi tsakanin
Bye ba. Eh.
ɗan adam da kuɗi. Yanzu ba wata harka sai kana da kuɗi. Saboda ba ka sawa sai kana da kuɗi. Kuma ba ka
Tukuntawa.
Eh?
Tukuntawa.
Tukuntawa?
Eh.
To shigo.
Da kuɗi. Ba a maka komi sai kana da kuɗi. Kuma kakan gaza komi in kana da kuɗi. Kana iya komai don saboda kuɗi.
Ya ne mana?
Kuma kakan gaza
Dala jama'a ku yi haƙuri, zan ɗan duba in gani.
Akan shiga kunya ma saboda kuɗi. Akan fita kunya ma saboda kuɗi. Ba ka sawa sai kana da kuɗi. Sai kana da kuɗi. Allah ya Allah ya ba mu kuɗi.
Kuɗin duba mana. Yanzu zan gyara fa jama'a.
Akan gaba ka da girma sai kana da kuɗi. Ana janye hudda saboda kuɗi. Kuma kan sabon harka saboda kuɗi.
Allah, MTN nake so na naira 100.
Ana ai wannan naira ɗin ba ta amsa. Ga duba da ta bi ta yi yatsi ne, amma gaskiya wannan ɗin wallahi ba ta amsa.
Wallahi wata waya ce nake so zan yi mai muhimmanci. Wallahi mahaifiyata ce a asibiti, shine nake so zan kira wani mutum da nake biya. Amma ba komai.
A zo zo, ba komai.
Haɗa kawai.
Na gode, na gode. Na
Da suna a jiki. Hello? Wane ne? Ok, kai ne Dahiru? Eh, to da Allah, dan Allah ka yi haƙuri, check ɗinka yana office ɗina. Kuma ka ga yau weekend, ina gida yanzu haka tare da iyalina, ina so in huta. So bari za ka yi ranar Monday in Allah ya kai mu, sai ka zo ka karɓa, insha Allah. Kar ka ɗaga hankalinka, check ɗinka na hannuna. To na gode, na gode. Aha. To shikenan, tunda kin zo ma sai ku yi ta yi.
Ni ma gida zan je.
Tafi da ita waje. Rayuwa ce tun safe, tun safe. A ci mutum bai zo ba.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Barkan ku. Yalla bai ya zo ne?
A wallahi bai zo ba. Mu ma nan da ka gan mu duk shi muke jira.
Ƙarfe 9 yanzu fa.
To ya za mu?
Sai 11 in ma ya zo da wuri kenan.
Yanayin kenan, manyan kenan, sai dai ka zo kai ma ka zauna ka taya mu mu ci gaba da jira ko. Ya za a yi? To, sai dai fa ya ta haƙuri. Ya yi haƙuri dai.
Sabo, ya isa haka. Kai! Ɗauki da da Allah. Wallahi akwai shirme wannan bawan Allah. Shikenan, sai na dawo.
Allah ba da sa'a.
Amma kin ga Siyama, ke za ki ɗauko ta ne ko ni zan ɗauko ta?
A sai dai ni ko? Tunda ka yi ba da wuri za ku taso daga ofis ba.
Eh, zan je zan ga wasu mutane ne, amma gaskiya ba da daɗewa zan yi ba.
Tunda ba za ka daɗe ba, kawai ka biya ka ɗauko ta, sai yanzu na yi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na yinin ku.
Momin Siyama.
Na'am, ba gajiya. Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Kuma Siyama, kin ga mun dawo da wuri ko?
Shi ne nake so in ce lafiya kuwa?
Wallahi ɗaya daga cikin malamin makarantar namu ne Allah ya masa rasuwa, shi yasa muka saki yara da wuri.
Allah ya ji kansa. Allah ya masa rahama.
Allah ya gafarta masa.
Zan koma.
Za ki tafi? Mun gode, mun gode. Tana miki bye bye. Baban ki zai fita.
Amma ko shikenan dai. Sai gobe.
To shikenan.
Yana da. Da Allah ku yi haƙuri ba.
A ni ne na jiya na wanda muka yi waya da kai kace na zo.
Eh, ina sanar da kai ai. Amma dai ka bari in shiga office in samu nutsuwa kafin in fara attending ɗin ko.
Ranka ya daɗe, wallahi tallahi matsala ce da ni cikin gaggawa wallahi ranka ya daɗe.
Kowa na da matsala ana, ni ma ina da matsala. Malam, babu wanda ba shi da matsala. Dan Allah ka bar ni in shiga cikin zauna sai in kira.
Hello?
Yayi Tahir. Kana ina? Jikin Umma fa ya tashi. Wallahi sai haki take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba kowa a gurin sai ke kaɗai?
Dan Allah ka zo ka kawo kuɗin nan an samu a mata aikin nan.
Yanzu haka ina ofis ɗin abin nan ɗin zan karɓo check ɗin na kuɗin nan nawa. Da na karɓa zan wuce banki in je in karɓo kuɗin nan a zo a yi mata aikin nan.
Wallahi ta duba.
Ki daina wannan kukan, Zainab. Kar ki dinga tare mun da hankali mana, ke dai ki je ki abin da na ce ki.
Assalamu alaikum. Sannu ku dai. Yana ciki ne Aliyu?
Yanzu da ya shigo don
Ya haƙuri dan Allah. Jiya na aka yi cin shan ruwa. Sai muka ci tsuntsaye, to shine muka ta kama. Ya cika.
Waɗannan su shafafu da mai ne kawai za su zo su je su wuce.
Kaga malam, ka kwantar da hankalinka, mu da barin gurin nan fa sai abin da hali yayi tunda waɗannan mutanen suka shigo.
Ai Alhaji, wallahi kun yi kuskure ba ƙarami ba. Ai da a ce yanzu yanzu, da a ce tun lokacin da nake gaya ma ka sai wannan hannun jarin, to da yanzu ka ninka abin da zaka samu.
Wallahi bardi, ai na da cewa mun yi kuskure, sai yanzu nake regret wallahi. Wallahi.
To shikenan, ku sai ku ta zama, wallahi ni sai na shiga. Wallahi sai na je na duk abin da zai faru ya faru, wallahi sai na shiga.
Sai ka shiga.
Wai dan Allah menene haka ne? Waye ce ka shigo yanzu?
Ranka da wallahi ina cikin musiba. Wannan kuɗi da suna dogara. Yanzu halin da ake ciki yanzu mahaifiyata na kwance a asibiti.
Dan Allah ya isa malam, dan Allah ya mahaifiya, yayana, kowa in ya zo da abin da zai gaya maka kenan. Ba bashi kuke bi na ba. Ɗora min nauyi akai, sai ku bi ni a hankali, ni ma fa ina da abubuwan yi. Dan Allah malam ka fita waje, zan sa a kira ka idan baki na sun tafi. Ko ba ga baki ba ne a gabana.
Ka tafi mana.
Wannan abokina Dr. Kabir shine tafi haji. Shine ya turo min kuɗi cikin account ɗina, ya ce zan sallami tsofaffin ma'aikatansa da yake sallama. Shine kullum aikin kenan, sai su hana ni aiki na su tsaya kai na sun.
Kaga malam, ka rufa kanka asiri ko ka zauna ka jira yadda kowa ke jira. Ka haƙuri kawai.
Amma ya kamata fa ka yi la'akari da wasu abubuwa. Na farko, kai babban mutum ne, kuma wannan bawan Allah bisa alamu da yanayi na sai na cikin damuwa. Baka ji na mentioning mahaifiya ba, akwai issue na mahaifiya. Ya kamata ka yi la'akari da haka.
Ai ba za a hana shi ba, amma ya haƙuri mana. Mita ce da shi.
Baka san tun da ka ji na cewa mahaifiya mahaifiya, to Allah kaɗai ya san fa halin da yake ciki. Ka duba yanayinsa fa, a wahala yake.
Siyama, Yanzu ashe dan na miki faɗa ki daina bin momin ku? Shikenan shi ne ke cin abinci?
Ni babana.
Ke baba me?
Ni babana. In ki buga masa waya.
Siyama, na ji zan kira shi. Amma ki ci abincin nan tukunna. Amma ki san idan mun kira shi mun takura masa. Tunda kin san yana gun aiki ne ko?
In dai ki buga masa.
Shikenan. Na ji zan kira shi. Amma ki ci abincin nan kafin na je na kira shi. Kin yadda? To ci na gani.
Kaga mai gida, ka yi haƙuri. Har lokacin ki nan duk zaman jira muke wallahi. Ita kowa ya haƙura, kai ma haƙura ka zauna.
Ranka ya daɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba dan Allah. Na ce ka bari sai na kira, ka bari sai na, me yasa kake min irin wannan abin ne?
Ranka ya daɗe, idan ka duba wannan abin nan ɗin, wallahi ina cikin tashin hankalin da ba zan iya yi haƙurin in haka ba. Dole ce ta sa ka gani ne maka haka. Wallahi ranka ya daɗe, mahaifiyata ce a asibiti a kwance, kuma kuɗin nan su ne na dogara da su. Halin da nake ciki.
Kai ne Ɗahiru?
Eh.
Hello? Ina ita Siyama? Ta ƙi cin abinci? To ba ta da tana jin ba ta da lafiya ne ko me? To in ke kin kasa ni zan iya bata. Ga nan zuwa yanzu.
Ranka ya daɗe.
Dan Allah dan Annabi ka jira ni zan dawo. Da Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, zan je in dawo yanzu.
To yalla bai. Kuma Allah.
Ni ba gaskiya na gaji wallahi. To sai an jima.
Ka haƙura? Kai ka tafi? Tun safe ba. Ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe nawa yanzu?
Dama sai da muka gaya maka.
Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, sannu. Kai, zan sallame ka.
To kai, to mu shi zai gama ne ne. Shekara kenan mu. Kala gafara sai
Kai da Allah can, to in ba a za a yi kai
Ko yanzu ka zo malam, haba.
Sanu.
Yawa sanu.
Ina gajiya? Ya aiki?
Ya jiki?
Da Allah, mara lafiyar da take wancan ɗakin ne. Na je na ga bata ciki.
Wancan ɗaki?
Eh.
Na gaban can?
Eh.
Allah mata cikawa.
Eh?
Allah mata cikawa.
A ba ko wannan ba fa, na biyu.
Ba wancan na biyun can ba?
Na biyu, eh.
Allah mata cikawa.
Ta rasu?
Ta rasu. Sai haƙuri.
Yayi Ɗahiru.
Zainab. Kuma ta rasu.
Yeah, that's good. Ina fatan daga dai wannan an gama ko?
A saura wannan 12 bags.
Haba dan Allah manaja. Wani irin 12 bags kuma? Tun jiya ne ma magana na ce waɗannan mutanen sun ba da wannan aikin, sun ce lalle lalle yau a gama musu aikin nan. Tun ɗazu ma ya kamata a ce mota ta zo an ɗiba an ƙwace. Ka bani uzuri, yanzu kana ƙara ce min saura jaka 12.
Allah bai, ma'aikatan ne ba sa fita da wuri.
Ma'aikata ba kyauta suke aikin ne? To daga yau duk wanda ya maka latti ka riƙa cirewa cikin salarin. Idan na baka awa 2, idan ko ba gama abin nan ka sha biyu, wallahi ta shafi kowa a ciki.
Da Allah ku yi maza maza, da Allah, da Allah, da Allah, maza maza.
Insha Allah.
Sharp, sharp, sharp.
Ba kai sanadiyar mutuwar mahaifiyata ba? Tun da kai sanadiyar mutuwar mahaifiyata. Wallahi tun da kai sanadiyar mutuwar mahaifiyata. Wallahi sai
Sai dai ga alheri. Sai dai ga alheri.
Wallahi sai ka Allah.
Ku riƙe shi.
Wallahi sai ka
Sai dai ga alheri. Sai dai ga alheri. Yawwa. Siyama. Gaskiya kin kyau sosai.
Ba thank you. Kai ma ai ka yi kyau.
To na gode.
Yanzu nan sauri kake zaka je wajen ko?
Kai. Fauziya, kina da matsala wallahi. Ya kamata ki fahimce ni. Duk mutumin da zai ƙaunaci 'yata, ko mace ko namiji, zan nuna masa kulawa. Amma ki daina irin wannan abin.
A da lafiya.
Allah ya sa. Siyama, mu je.
Ke ma yanzu kina sauri kina murna za ki je gunta ki bani a gida ko? Ki ce ina gaishe ta. Sannunku da zuwa. Yan mata, ya aka yi?
Ya haƙuri fa, mun ɗan yi latti.
Kuma da ƙyar dai muka gane gidan. Banda ma dai Allah ya sa ita ta san gidan.
Allah sarki, ba komai, mu shiga.
A'a, to ai ya kamata dai a sanar da Hajiya tunda hadda ni za a shiga ciki ko?
Wallahi ni kaɗai ce.
Ke kaɗai ce a cikin gidan?
Eh.
To shikenan.
Bismillah, ku shigo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Bismillah.
Kai, amma dai sai na kamar bai kyauta a ce mace kamar ki tana zaune a gida kamar wannan ita kaɗai ba, babu kowa. Ko ba dan komai ba ina ganin ai ko dan mugayen mutane ma kya zauna tare da mutane.
Ni ba 'yar garin nan ba ce, ni 'yar Yola ce. Bautar kasa ne ya kawo ni garin nan. Kuma makarantar da na zo na yi bautar kasan, bayan da na gama suka ɗauke ni ni ma in koyar a makarantansu. In zo na da sunan zuwa wata 6 ko 8 sannan in koma garinmu.
Ban san ke ƙofa ba ce. Allah sarki.
Shi yasa na ce maka ina bala'in son 'yar nan taka. Duk garin nan ban da 'yar uwa kamar ta. Sai kuma kai.
To amma sai nake gani kamar bai kyauta a ce kina zaune ke kaɗai haka babu miji ba.
To, mijin ne da ya har yanzu shiru, amma idan Allah ya kawo zan yi auren.
A'a. Ba zan taɓa yarda da wannan maganar taki ba. Don na tabbatar da cewa mace kamar ki ba za ta taɓa rasa manema ba, sai dai kawai idan kina da ruwan ido.
Ah, wallahi gaskiya kaman ka sani. Ina da wanda zan aura a garinmu, amma tun da Allah ya min rasuwa, sai na ji duk duniya babu ɗa namijin da ya taɓa kwanta min a raina, sai dai ko kwanan nan.
Kwanan nan ashe ma kina da manemin kenan.
In na yi sa'a ba?
To Allah ya sa ya aure ki.
Amin amin. To, kada da cika ka da surutu, bari in tashi in kawo maka abinci.
A'a, dakata. Yanzu abin da za a yi, akwai gun da nake so na je. So nake da ke da ita ku zo mu je ku raka ni, idan mun dawo sai in sauke ki in dan ci abin da zan ci sai in wuce gida.
Ko? To ba matsala, mu je. Tashi mu tafi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ayyo. Kun dawo? Sannu ka da dawo. San da dawo.
Yawa.
Ya kuka bar su?
Ya ta baro ta dai ko?
Sorry, ina zaton tare kuka wani a gidan nasu.
Fauziya kenan.
Kaga, in ka shiga akwai ruwan wanka a ciki, sai kai wanka ka fito mu ci abinci. Ɗauko mun ledar da gami a ciki. Me kuka siyo mu? Wannan ai ba wani kuka siyowa ba. Abanki ne siya miki ko mominki?
Yau da kin je wajen momin naki hankalinki ya kwanta ko?
Mama, mun je da ita unguwa.
Ina kuka je da ita?
Wannan kantin da muke zuwa tare da baba. Nan muka je amma ya siyo mata kaya irin naki. Har da kuɗi ya bata muka kai mata a gida.
A nan ya tafi ya bar ku ko ya zauna tare da ku?
Ya tafi sai can anjima ya dawo ya ɗauke mu.
Lafiya kuwa?
Lafiya.
Gaskiya ba lafiya ba.
Ashe ka sani.
To ai na riga na san cewa ko ganawa ke sanyi da ni. Ba shigowa kawai kike ki zo ki zauna a bakin gado ba.
Na yi magana da 'yata. Ta faɗa min irin hidiman da kake ma malamansu.
Za ki fara ko?
Aliyu, na san yanzu zaka ce na cika mita. Amma kuma ina so ka sani ni ma mace ce mai kishin abin da take so. Idan ban faɗa maka abin da yake zuciyata ba, ai baka yi min adalci ba.
Ban taɓa jikin kira sunana ba tun da muka yi aure. Sai yanzu.
Ka yi haƙuri abban Siyama. Alaƙarka da malamin makarantar nan ne ba na so. Shi yasa na ce bari na faɗa maka don na san zaka ce.
Dakata. Haba Fauziya. Yanzu ke ba za ki iya ƙaunar mutumin da ke ƙaunar ɗanki ba? Wannan malamar tasu fa ina yi mata duk wani alheri ne sanadiyar kulawa da take nunawa akan irin. Ba komai ba.
Haka ne, na san haka. Amma ka san shi so da wuri yake shiga cikin zuciya. Sai kaga ta shiga zuciyarka ta yi kane kane, ka rasa yadda za ka yi da ita.
Fauziya. Ki rinƙa yi min kyakkyawan zato. Idan ba haka ba waɗannan marubutan littattafan Hausan za su ɓata miki ƙwaƙwalwarki. Dan na lura da cewa gabaki ɗaya linzamin tunaninki yana hannunsu.
Wani lokacin abban Siyama, masu littafin nan gaskiya suke rubutawa. Duk abin da suka faɗa sai kaga kaman ƙarya, amma nan ba da jimawa ba sai kaga abin ya faru, wataƙila ma a kanka. Ka tashi mu tafi ɗakina.
To, je ki ga nan zuwa.
Ina jiran ka.
Lafiya kuwa? Eh, wallahi bacci muke ne kuma na ji wayar tana ta ringing, shine na ɗauka yanzu ai. A'a, ba mu tare, tana ciki tana bacci. Amma to me yayi zafi haka zaki tafi gobe goben nan? Ayya, Allah sarki. To Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. Eh to, abin da za a yi, zan yi ƙoƙari in ga na tashi da wuri sai in kawo ta. Idan na kawo ta kuka sallama in so sai in dawo da ita gida. A ba, karki damu, karki damu. Dama bana zuwa office sai wajen ƙarfe 11. So ba zai zama matsala ba. Zan fito da ita da wuri, in muka zo ma in ya so sai mu raka ki har tasha sai ki tafi ko?
Ka gama mana. Ai na san da ita kake waya. Tun da na ga ka fito, ka ga abin da nake faɗa maka ko?
Amma Fauziya, me ya zafi haka na ga idanunki suna cin wuta?
Fetur aka watsa mu. Ko za ka ƙyatta ashana a ciki ne?
Fauziya, ya kamata ki fahimce ni. Ki min uzuri, abin da yake tunani ba haka ba ne.
Wane irin uzuri kake so na maka? Bayan gashi na kama ka dumu-dumu, kana waya da rabin ranka?
Kinga, wannan bayar Allah ce mun tayi mahaifiyarta ba ta da lafiya. Gobe da sassafe za ta fi Yola. Tana buƙatar in kai mata Siyama domin su yi sallama. Ai ba wani abu ba ne.
Ba za a kai mata Siyama ba. Ba inda Siyama za ta je. Oke, ashe daman tsintacciyar mage ce? Ba ma a hannun iyayenki take ba? Haba Aliyu, me yake damunka da har kake neman karuwa?
Karuwa. Wannan kalmar bata kamace ki ba. Idan kika faɗa wannan matar haka, wallahi baki mata adalci ba. Kuma na tabbatar da cewa idan karuwa ne ita, za ki gani a tattare da yake. Dan ɗabi'ur da yake take yi bai yi kama da wadda aka koya a gurin karuwa ba. Me yasa za ki haka? Fauziya.